Ilimi ne hasken rayuwa, shi ya zamo mana garkuwa, ya zama tamkar ruwa, idan ba shi ba rayuwa, shi ya saka na yi tsarguwa, idan ban ba da gudunmawa. Yanzu na aje mantuwa, ga baitoci na zuba. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Jami'a Islamiyya sunanta ya gama duniya. A gida Najeriya ta ƙyanƙyashe 'ya'ya da yawa. Daura suka shirya mana da ɗaliban ilimin bana. Dole ne mu jinjina ga malamanmu gaba ɗaya. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Abu Yasir Institute Hausa, ko nesa ko kusa, idan ta ji daura ba ta ƙasa, a gwiwa ta ba da gudunmawa. Yaɗa addini take.
مجيب الداعين، مبيد المجرمين، منير قلوب الموحدين، هادي المطيعين، وناصر المستضعفين. أحمده حمد الشاكرين، وأشهد أنه الواحد البر الرحيم، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Da izinin Allah, a yau muna tare da sabon subject, sabuwar madda, ana kiranta alqawaidul fiqhiyya. Alqawaidul fiqhiyya. Ku buɗe shafi na 86. 86. Ana ji? Shafi na 86. Kowa ya buɗe? An ga gurin? Yawwa. Sunan maddar alqawaidul fiqhiyya. Ko ina za ku je? Masu waye za su fita? Ku zauna. Kar ku jawo mana abin nan. Alqawaidul fiqhiyya. Sunan maddar nan ita alqawaidul fiqhiyya. Kamar yadda muke gani, za ku ga abubuwa kalma guda biyu aka hada a wannan jumlar, da qawaid da fiqhiyya. Duk za mu zo mu bayani a nan. Amma kafin mu je mu fara magana akan ta'arifi da abubuwan da suka danganci wannan, ina so in ja hankalinku in dan muku shimfiɗa akan wannan ka'idodin da za mu shiga cikin su, qawaid al-fiqhiyya. Ka'idodi ne wanda malamai suka gina su. Wata ka'idar ma za ka ga nassi ne na hadisi, wani kuma istinbatin ta aka yi bi tariqal istiqra, kamar yadda malamai suke cewa ta hanyar istiqra'i. Ka'idodi ne wanda aka malaman fiqh suka zakulo su daga cikin ayoyi da hadisai don a rinka amfani da su wajen gano hukunce-hukuncen da suka danganci masail nazila. Irin matsala ta faru a zamani, babu wata aya ko hadisi sarihi wanda yake magana akan wannan abin da ya faru. In buga muku misali, da da akwai giya, Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito daga gurinsa an ce naha Annabi sallallahu alaihi wasallam an shurbul khamr. To bayan wannan zamanin fa, ai an yi abu wanda ake amfani da shi yana yin abin da giya take yi. An gane? An yi kayan maye, an yi ƙwaya, an yi waye. To irin wayannan abubuwan suya za ka yi ka ba su hukunci? An gane? To an samu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa kullu muskirin haram. Kaga yanzu ka ce naha Annabi sallallahu alaihi wasallam an shurbul khamr, in wani ka zo ka ce masa shan ƙwaya ma haramun ne, sai ka masa wannan hadisin, sai ce wannan hadisin ai ba a faɗi sunan ƙwaya a ciki ba, ko? To amma aka zo aka ce kullu muskirin haram, duk wani abun maye ya haramta, kaga komai ya shiga, ƙwaya ta shiga duk. To su ne irin wayannan ka'idodin. Sai ga an faɗi ka'ida, dama ana ce mata qadiyatun kulliyatun, za mu zo mu magana da ita, mushtamilatun ala juz'iyat wa hiya aghlabiyya wa laysat kulliyya wa abun nan. To za mu ga wa hiya aghlabiyya mushtamila ala juz'iyatiha, bi ma'ana tana game furu na masail fiqhiyya da yawa.
Za ga ka'ida ɗayan aka faɗe ta, ta danganci matsaloli na fiqihu da yawa. Kamar yanzu misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat. To ƙarƙashin wannan hadisin sai aka malamai suka zakulo mana ka'idat al'umuru bi maqasidiha. To al'umuru bi maqasidiha za ga ka'ida ce wanda ta shafi duk wani aiki, duk wata ibada da za ka yi. Saboda ka'ida ce take magana akan ikhlasi, akan insha'in niyya, akan kirkirar niyya in za ka yi aiki. Mun san kuma cewa aiki baya karbuwa sai tare da niyya. Kaga alwala, matsala ta alwala ta shiga ciki, matsala ta sallah ta shiga ciki, ta zakka ta shiga ciki, ta infaki, misali namiji mai kula da iyalansa in zai sa kyakkyawan niyya ya shiga ciki, mata in za ta yi wa mijinta biyayya ya shiga ciki da kyakkyawan niyya, zumunci ya shiga ciki da kyakkyawan niyya. Kaga waɗannan abubuwan da aka faɗa su ake cewa furu'ul masail. An gane? Su ake cewa furu'ul masail al-fiqhiyya. Abubuwa ne to su ake cewa kuma juz'iyat. Menene juz'iyat? Ƙananan abubuwa, ƙananan masail wanda suke suna na ana tattaunawa, sai in aka kawo wata ƙa'ida sai kaga ta game su, to sai a faɗi hukunci ɗaya, wannan hukuncin zai gama wayannan gaba ɗaya masail ɗin. To shi yasa ake cewa qadiyatun kulliyya muntabiqa ala juz'iyatiha, waɗansu kuma su ce muntabiqa, waɗansu kuma su ce mushtamila, amma muntabiqa din shine yafi daidai ala juz'iyatiha wa hiya aghlabiyya. To za mu ga da akwai ka'idodi da yawa. Da akwai misali aka ce al'adatu muhakkama. Yanzu kaga daga cikin hikimar Allah subhanahu wataala da aka yi zancen aure, ba a zo abin da aka faɗa kawai abin da ya danganci zancen aure, sharaɗin auren a cewa a samu waliyi daga gurin ita matar da za a aura, da waliyi daga gurin miji, sannan sai shaidu, shikenan sai siga ta aure wanda kullum muna ganin ta an je ɗaurin aure, a ce mai nema ya ce na nemi auren wancan wancan, wali ya ce an baka, an bashi bisa sadaki kaza da kaza. Wannan duk siga ce. To amma banda haka a babin aure misali menene shari'a ta zo da shi, sauran duk ya abin da ana ɗora shi ne akan al'ada. Yanzu misali su kamar yanzu Saudiya, idan an zo aure al'adarsu shine, mu ka gaya nan ko limamin kowanne masallaci in dai an yarda da shi za a kirawo shi ya ɗaura aure. Amma su can ba haka ba ne, ba ma bai ma zama lalle a masallaci za a yi ɗaurin aure ba. Za a ɗaura aure a gida, a kira waliyi, waliyin matar da waliyin shi mijin, sannan a kira da akwai mutum musamman ma'aikaci ne, aikinsa kenan, sunansa ma'azun shar'i, shine sai ya zo ya ɗaura aure da littafinsa daga kotu, a zo a yi siga komai da komai. To su sun gama ɗaurin aure. Ranar da za a yi biki kuma daban. Mu kuma kaga haɗawa ake. To duk wannan al'ada ita take hukunta irin wannan abubuwan, saboda babu nassi a kai. Shi yasa in wani ya zo ya ce ma kamar yanzu yanda ake so a can, namiji shi zai komai, shi zai sai gida, ya sai kayan ɗaki, kayan ne, ba abin da mace za ta yi, ba abin da iyayen mata za su yi. Mu kuma anan ana raba, namiji ya kawo gida, ya tsara gida, sannan iyayen ita matar su ne za su kawo furnitures da me. To kaga da akwai bambanci. To wannan duk ya danganci al'ada, shi ne aka ce al'adatu muhakkama. To duk irin wayannan abubuwan da suke suna nan, babu nassi ko aya ko hadisi wanda ya zo ya ce ya takaita, ya kawo, ya keɓe wannan matsalar karama da wani hukunci na musamman. To duk sai ga an kawo musu wannan ka'idodin, an samu mafita. An gane? Ba wai ka'idar ce, ba wai ka'idar haka kawai aka kirkire ta ba, a'a, da akwai nassi, aya ko wata ka'idar ma nassi ce, kamar inda ma kamar yadda na faɗa, kamar la darara wala dirar, asali wannan hadisi ne, an gane? To amma aka mai da shi ka'ida, kamar wancan kullu muskirin haram, kaga asalin sa hadisi ne. To da akwai duk irin wayannan ka'idodin wanda asalin sa hadisi ne, waɗansu kuma hadisin ne zai zo sai ga an zakulo ka'idar daga ciki. Amma malamai abin da suka shine sun yi istiqra'i. Kun san me ake cewa istiqra'i? Shine karantar nassi ta kowace fuska, ka fahimci lafazin nassin, ka karance shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ka ɗauki kalma guda ɗaya ka yi analysis ɗinta, lafazinta me yake nufi, da kuma wannan lafazin menene, yana ɗaukar waɗansu ma'anonin ko kuma akan ma'ana ɗaya yake magana. Idan akan ma'ana ɗaya yake magana, siyaƙin maganar ya zo, an gane? Sai a fahimci wannan lafazin, to sai a yi istinbatin ka'ida a ciki. To shi yasa ake cewa bi tariqil istiqra. Yanzu misali da akwai abin da ake cewa qa'idatu raf'il haraj. A ina suka samu ta? A gurare daban-daban a cikin Alkur'ani da hadisi.
Kaga Alqur'ani da akwai inda Allah ya ce laisa alal a'ma haraj wala alal maridi haraj. Sannan da akwai inda Allah ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Da akwai inda Allah ya ce hurrimat alaykum al-maytatu wad-dama wa lahma al-khinziri wa ma uhilla bihi li ghayri Allah faman ittara ghayra baghin wala 'adin, to kaga fala ithma alayhi. To duk wannan haja ce take jawowa a samu sauƙi. Shine aka ce qa'idatu raf'al haraj, sai aka samu qa'idatul mashaqqatu tajlibu at-taysir. An gane? Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir bi ma'ana duk lokacin da mutum zai yi ibada sai ya shiga wani cikin kunci, to sai wannan kuncin ya jawo masa sauƙi wajen aikin ibada. Shi yasa mara lafiya aka ce salli qa'iman, fa in lam tastati fa jalisan, fa in lam tastati fa awmi bi ra'si. Kaga duk sauƙi ne. Musafir, matafiyi, aka ce yayi qasrus salah. Duk wannan yana daga cikin amfanin wannan ka'idodin. To kai tsaye ba tare da bata lokaci ba za mu shiga magana akan wannan ka'ida din, saboda lokacinmu kar ya wuce, kar a tsawaita bayani. Ta'riful qawa'id al-fiqhiyya. In aka ce ta'rifi, me ake nufi? Shine definition. Malaman Larabci suka ce at-ta'rif huwa bayanu mahiyyati shay. Menene bayanu mahiyyati shay? Shine bayyana haƙiƙanin abu, shine ta'rifi. A gaya ma kalmomin da in ka fahimce su zaka gane cewa eh, kaza ake nufi, ba kaza da kaza ba, a'a, kaza ɗin nan shi ake nufi. An gane? Shine ta'rifi. To za mu ga ita maddar ta zo da kalmomi guda biyu, kuma kowace kalma da ma'anarta. Da akwai qawa'id, da akwai fiqhiyya. Kaga qawa'id asali ba kalma ce wacce take jam'i ne na ƙa'ida guda ɗaya. Sannan fiqhiyya ma'khudhun min al-fiqh. To ai kaga da akwai ma'anar fiqhu, da akwai ma'anar ƙa'ida, ko? Shi fiqhu me, ita ƙa'ida me ma'anarta? Da akwai wanda ya san ma'anar ƙa'ida? Ba wanda ya taba jin a gabansa an faɗi ma'anar ƙa'ida? Ai ana cewa ƙa'ida ma da Hausa ita ce ma'anarta, ba wai canjawa ta yi ba. Ƙa'ida a Larabci, na a Larabcin aka ce ƙa'ida, abin da ake asu shay'in ladhi yubna alaihi ghayruhu. Mu kuma da Hausa aka ce ƙa'ida shine ginshiƙin abu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Me yasa ya ce yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida? Ai magana ake an ba su umarni su gina Ka'aba. To ginin Ka'abar kafin a gina ta ai sai an sa mata foundation. Wannan foundation din shine da Hausa ake cewa ginshiki. To akan wannan ginshikin za a gina Ka'abar, ko su ne za su riƙe ginin. Ana saka shi a abin nan guda huɗu, ko kowanne angle da akwai abin da za a sa na ƙarfi wanda zai riƙe ginin. Kamar yanzu ɗakin nan, kowanne angle in ka buɗe za ga da akwai rodi ko wani abu a nan da nan wanda zai riƙe ginin. To nan shine ka'ida. Kaga akan wannan aka gini, sai zama shine ginshikin ginin, a kansa aka yi ginin. To shi yasa aka ce asasu shay'in alladhi yubna alaihi ghayruhu, shine ginshikin abin da ake gina wani abu a kansa, shine ka'ida. An gane ko ba a gane ba? Ƙara bayani. Ka'ida kamar yadda na faɗa ita ce a taƙaice ginshikin abu wanda sai an same ta, an samar da ita, za a iya ɗora abin da za a yi, abin da za a iya gina abin da za a gina. An gane? Shi yasa na buga muku misali da waccan ayar da Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il. Nan a nan kaga ayar akan me take magana? Akan ginin Ka'aba. Kaga ba ce wa idh yarfa'u Ibrahimu albina'a ba, sai aka ce alqawa'ida, saboda sai an fara samar da ginshikin sannan za a samar da ginin. An gane? Shi yasa aka ce asasu shay'in alladhi yubna alaihi ghayruhu. An gane? Wannan shine ta'riful qa'ida. Shi kuma fiqh fa, al-fiqhu shine fahimta. An gane? Fahimtar abu shine fiqhu. Shi yasa za mutum zai ce ana faqihtu hadhihi al-mas'ala, ay fahimtuha wa alimtuha. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda Allah ya so shi da alheri zai fahimtar da shi addini, zai sa shi ya zama yana da ilimin addini kuma ya fahimta. Ana ji, ana ganewa? To kaga mu yanzu mun samu me kenan? Mun fahimci me ake nufi da ka'ida, mun fahimci me ake nufi da fiqhu. To sai mu zo yanzu kuma mu magana akan me ake nufi da qawa'id al-fiqhiyya. An gane? To ita a nan kaga shine malam ya ce wannan bayanin da ne muku shine za mu karanto don ku ƙara fahimta.
Malam ya ce rahimakallahu, i'lam rahimakallahu anna alqawaid alfiqhiyya tu'tabaru bi'tibar tu'rafu bi'tibarain huma alwasfiyatu wal alamiyya. Me yake nufi da alwasfiyya? Alwasfiyya shine bayanin siffar ka'idar, shine wannan abin da muke yi. Al'alamiyya bayanin siffar shi ilimin. Al'alamiyya kuma bayani akan haƙiƙanin ilimin, me ake nufi da shi. An gane? To kaga wancan bayanin da muka gabatar shine bayani akan siffar ilimin, shi yasa muka fara shi ta hanyar lugha. An gane? Yanzu za mu zo ta'arifi akan ita ka'idar. Yace alqawaid jam'u qa'ida wa hiya lughatun al-asas. Kaga a nan abin da ya faɗa kenan, lughatun al-asas. Al-asas ɗin shine abin da na ce muku ku ƙara rubutawa da biro don ya ƙara fito muku, ku ƙara fahimta. Asasu shay'in alladhi yubna alaihi ghayruhu, shine da Hausa aka ce ginshiki. An gane? Asas shine ginshiki, shine ginshikin da ake ɗora wani abu a gina wani abu a kansa. An gane? Shi yasa alqawaid jam'u qa'ida, jam'insa qawaid ko? Ai kun san jam'i ko kun yi nahwu? Kun san jam'ul mudhakkar salim, jam'ul muannath salim, jam'u taksir ko? To wannan kaga aka ce alqawaid, wannan jam'i ne. Mufrad ɗinsa shine ƙa'ida ko? To ƙa'ida ita kuma a yaren Larabci ita ce al-asas, shine abin da aka ce asasu shay'in alladhi yubna alaihi ghayru. Ana ganewa? Kun rubuta asasu shay'in alladhi yubna alaihi. Babu biro, ba maka ai kar mu ci lokaci, a batta kawai, ba matsala, ku rubuta asasu shay alladhi yubna alaihi ghayru. Wannan ƙa'ida kenan ta ɓangaren yaren Larabci, shine asasu shay'in alladhi yubna alaihi ghayru. Istilahan fa me ake nufi? Istilahan fa, a haƙiƙanin me ake nufi da ita ka'idar a istilahin wannan ilimin da za mu shiga? Shine suka ce qadiyatun, ana ji? Qadiyatun kulliyatun muntabiqatun. A wannan a rubuce yake, ba sai kun rubuta ba, yana nan a cikin handout. Qadiyatun kulliyatun muntabiqatun ala juz'iyatiha wa hiya aghlabiyya. Me ake nufi da wannan? Menene qadiyya? Ana ji? Menene qadiyya? Qadiyatun kulliyya, bi ma'ana ita qadiyya shine kamar a ce wani lamari ne, wani lamari ne wanda yake ya shafi abubuwa da yawa. An gane? Muntabiqatun ala juz'iyatiha, ta yi daidai da wannan abubuwan da yawan da ta shafa. Me yasa aka ce ta yi daidai da su wajen yanke hukunci? An gane? Wahiya aghlabiyya, kuma ita ta kasance majority ne, ba duka ba. An gane? Bi ma'ana zai iya yiwuwa a samu waɗansu abubuwan wanda suke ka'idar ta yi alaƙa da su, amma kuma an yi istithna'in su, ba za su ɗau hukuncin ka'idar ba. An gane? Shi yasa aka ce qadiyatun kulliyya. Me yasa aka ce mata kulliya? Bi ma'ana ta harhaɗa abubuwa da yawa a ƙarƙashin ta. Muntabiqatun ala juz'iyatiha, bi ma'ana ta yi daidai akan mas'alolin da suke shiga ƙarƙashin wannan ita qadiyya kulliya din. Wahiya aghlabiyya, bi ma'ana duk da haka amma ba za a ce ta gama komai da komai a cikin wannan abubuwan da take alaka da su ba, sai dai a ce ta gama yawancinsu. An gane? An ce kulliya bi ma'ana wani lamari ne wanda yake ya game, an gane? Ya game waɗansu abubuwa da suke a ƙarƙashinsa, amma kuma ba duka ba. Ana ganewa kuwa? Shi yasa aka ce wahiya aghlabiyya. Shi kuma alfiqh, kamar yadda na faɗa, shine masdar sina'i lil fiqh, wal fiqh lughatan mutlaqan huwa al fahm, ko shine fahimtar abu. An fahimci wannan? Mu koma ƙa'ida.
Alqawa'id jam'u qa'ida. Qa'ida ita ce asasu shay'in alladhi yubna alayhi ghayruhu. Shi kuma fiqhu lughatan shine alfahm ko abin nan. Istilahan kuma alqa'ida alfiqhiyya ita ce qadiyatun kulliyya muntabiqatun ala juz'iyatiha wa hiya aghlabiyya. Wani abu ne, abin nan, wani lamari ne wanda ya kasance ya game duk abubuwan da suke ƙarƙashinsa, suke alaƙa da shi, amma ba duka ba. Bi ma'ana majority ya game, ba duka ba. An gane? Shine muntabiqatun ala juz'iyatiha, ya game kuma gamewar tasa ta sa duk abubuwan da suke ƙarƙashinsa sun yi daidai da hukuncin da ya bayar shi wannan lamarin. Bi ma'ana kaga qadiyar, ka'idar za ta ba da hukunci ne, hukuncin da ta bayar za a samu ya shafi, ya game abubuwa da yawa da suke alaka da wannan ka'idar, amma ba lalle ya zamanto kowace matsala da take alaka da wannan ka'idar ta ɗauki wannan hukuncin ba. An gane? To sai mu zo ta'riful ilm bi'tibar al-alamiyya. Yanzu mun faɗa, mun yi ta'riful qa'ida, mun yi ta'riful fiqh, dama kuma ya qawaid al-fiqhiyya aka ce ko? To yanzu aka ce shi aka faɗi kalmar jumla, sentence ɗin al-qawaid al-fiqhiyya fa, shi wannan me ake nufi da shi? In aka ce al-qawaid al-fiqhiyya, shi ma yana da nasa definition ɗin. An gane? Dan a baka dama ka gane definition ɗin yadda ya kamata, shi yasa aka ɗauko abin daki daki tun daga farko. Ka'ida lughatan ita ce asasu shay'in alladhi yubna alayhi ghayruhu. اصطلاحا قضية كلية منطبقة على جزئياتها وهي أغلبية. فقه لغة شيني ميني؟ الفهم. To za mu zo mu yi fiqhu istilahan kuma shine al-ilmu bil ahkam ash-shar'iyya ko bil ahkam ash-shar'iyya al-amaliyya al-muktasaba min adillatiha at-tafsiliyya. Shine menene? Shine da ta'rifin fiqhu. Lughatan fahimta, istilahan العلم بالأحكام الشرعية العملية المكتسبة من أدلتها التفصيلية. Abinda ake so ka gane da wannan dogon larabcin, kowa ya kwantar da hankalinsa. Fiqihu abinda ake nufi da shi a yaren malamai shine sanin hukunce-hukunce. An gane? Sani shine al'ilmu bil ahkam, sanin hukunce-hukuncen da suke a shar'ance wanda Allah ya hukunta mana. To sanin wannan hukuncin, an gane? Wanda wannan hukuncin na aiki ne, an gane? Yawancin umarnin Allah ne da ya mana na ma'aikata kaza da kaza. An gane? Kamar misali a ce a taƙaice sanin hukuncin sallah, sanin hukuncin azumi, sanin hukuncin zakka, sanin hukuncin abin nan hajji. To wannan sanin hukuncin shine ilimin fiqihu. An gane? Wannan dogon larabcin abin da yake bayani kenan. An gane? Shine aka ce dan a faɗa ma ne a ka san kalmomi na ta'arifi wanda za su takaita ma ilimin da ake nufi shi kadai. Kaga duk da aka ce ma al-ahkamu shar'iyya, wannan ya nuna cewa ko da akwai hukunci, idan hukuncin ya kasance ba na shari'a ba ne, ba ana nufin hukuncin shari'a na kotu ba fa, a'a, hukuncin shari'a na wanda shari'a ta ba mu umarni mu bi shi, shine wanda yake kasancewa za mu zo mu magana akai, wanda alwajib ko almustahab ko almubah ko ba ku taba jin wannan ba, abinda ake ce masa al-ahkamu taklifiyya al-khamsa: alwajib, almustahab, almubah, almakruh, almuharram. To wannan su ne hukunce hukuncen ai. Yanzu an tambaye ka me hukuncin sallah, wajibi. Ko me hukuncin zakka, wajibi. Me hukuncin aswaki, mustahabbi. A'a, ba wajibi ba, mustahabbi. Yawwa. Me hukuncin abin nan sallar nafila, mustahabbi. Me hukuncin shan giya, haramun. To wannan su ne ahkamut taklifiyya. To wannan su ne hukunce-hukuncen. To sanin wannan hukunce-hukuncen shine ilimin fiqh. To shi yasa aka ce al-ilmu bil ahkam shar'iyya al-amaliyya. Me yasa aka ce al-amaliyya? Saboda su wannan hukunce-hukuncen sun danganci aiki. An gane? Al-muktasaba, wanda aka samo shi min adillati tafsiliya, daga dalilan da suka zo suna bayyana kowace gaba a wannan hukuncin. An gane? To shine abin da ake nufi da ta'rifu ilmin fiqh.
Sai a zo a yi magana akan shi abin nan ɗin, shi hukuncin. Me ake nufi da hukunci? Al-ahkam. Suka ce al-ahkam jam'u hukum, mufraduhu hukum. Ta'rifinsa kuma fa lughatan huwa isnadi amrin li akhar ithbatan aw nafiya. Me ake nufi da isnadi? Dogaran wani abu da wani abu ko wajen tabbatarwa ko korewa. An gane? To a hakikalin wannan me shi shine hukuncin. Me ake so a nuna ma? Bi ma'ana ka dogara da aya ko hadisi wajen tabbatar da hukuncin abu, haka yake halalun ne ko haramun. Shine abin da ake so ka gane. An gane? Sai ce istilahan kuma shine خطاب الشرع المتعلق بأفعال المكلفين اقتضاء أو تخييرا أو وضعا. خطاب الشرع shine saƙon shari'a da ya zo. An gane? Saƙon shari'a da ya zo wanda yake ya danganci abubuwan da masu hankali, su ne almukallafin, masu hankali wanda aka ɗora musu hukunce-hukuncen shari'a. Ai mun sani yaro za a ce masa wajibi ne ya sallah? A'a. Wane ne mukallaf? Wanda yake yana da cikakken hankali, yana da cikakkiyar lafiya, yana da sani ko akan abu, ko kuma a ce musulmi, shine sai a ce wannan hukunce-hukuncen shari'a sun hau kansa. To shine abin da ake nufi, saƙon shari'a da ya zo wanda ya danganci ayyukan wanda Allah ya ɗora musu nauyi. Iktida'an shine ko ya zamanto wajibi ne, magana ce akan wajibci, ko kuma zaɓi ne, ko kuma menene, ko kuma magana ce akan alamar shi wannan sanin hukuncin. An gane? Iktida'an bi ma'ana hukman, bi ma'ana an yanke hukunci akan cewa wannan abin ya zama wajibi, ko kuma takhiran, ko kuma a zo a ce ma wannan abin an yanke hukunci ka aikata shi amma an baka zaɓi, shine takhiran. An yanke hukunci ka aikata shi amma bai zama wajibi ba. Kun ga shine menene? Shine mustahabbi. Iktida'an kuma an yanke hukunci ka aikata, to shine wajibi. Takhiran mustahabbi. Wada'an kuma shine wanda ya danganci abin da ya danganci haramun, a ce an yi an hana ko wannan. An gane? To sai a zo sai a yi magana akan su kuma ahkamu shar'iyya. Ahkamu shar'iyya din wannan hukunce-hukuncen shari'a da kuke gani sun rabu, sun kashi yawa, au takhiran au wada'an. Wada'an kuma shine yin magana akan alamun da ta hanyar su zaka gane hukuncin. An gane? Su ne ta alamun da ta hanyar su zaka gane su ne hukuncin. Sai mu tafi al-ahkamu shar'iyya. Al-ahkamu shar'iyya sun kasu kashi biyu. Kuna gane karatun nan kuwa ko yana muku wahala? Al-ahkamu shar'iyya tanqasim ila qismayn: taklifiyya wa wad'iyya. Su taklifiyya su ne asalin wannan hukunce-hukuncen, shine wanda na faɗa ɗazu, alwajib wal mustahab. Ko wajibi ana iya wajibi shine ana iya ce masa shine ake ce masa wajibi. Mustahabbi ana iya ce masa mandubi ko mustahabbi. An gane? Al-mubah, al-muharram, al-makruh, al-muharram. Al-wajib shine ta'rifin wajib. Wajib suka ce shine ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Shi wannan babu shi gaskiya, muna buƙatar makan nan, saboda duk wannan kaga ba lalle an rubuta a cikin wannan handout din ba. A ku zauna, bari in yi magana mu ga. Ma yu'aqabu fa'iluhu. Fa'iluhu wa yuthabu tarikuhu. Wa yuthabu tarikuhu. To wannan su ne ta'rifat ɗin wannan al-ahkam at-taklifiyya al-khamsa. Al-ahkam at-taklifiyya ba al-wad'iyya ba. Ana gani? Kalle su kowa ya kwafa, saboda babu su a cikin handout ɗin. Kaga wannan alqa'ida lughatan aka ce asasu shay'in alladhi yubna alayhi ghayruhu.
Al-ahkam at-taklifiyya su ne alwajib, mustahab, mubah, makruh, afwan, makruh, al-muharram. Ko kuna gani? To kowanne a cikin su yana da nasa definition daban, yana da nasa ta'rif din daban. Shi alwajib shine ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikuhu. Wannan ma yuthabu fa'iluhu me ake nufi? Shine wanda idan ka aikata shi zaka sami lada, idan kuma ka ki aikata shi za a kama ka da laifi, za a rubuta ma zunubi. An gane? Shi wajibi kenan. Almustahab ma yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Shi almustahab shine wanda idan ka aikata shi za a baka lada, idan kuma ba ka aikata shi ba, ba za a kama ka da laifi ba. Shine mustahabbi. Shi misalin wajib wanne ne? Sallah, zakka, azumi, hajji, duk wannan wajibai ne ko? Duk abin da shari'a ta zo da shi a cikin ilmin usulul fiqh, kaji an ba da umarni an ce a yi shi, kuma cikin umarnin nan ba a samu wani alama da wani dalili da yake nuna wannan umarnin ba a matsayin wajibi za a ɗauke shi ba, to wajibi ne. An gane? To don haka duk abin da ka ci karo da shi a aya ko hadisi tare da umarni, za ka ɗauke shi wajibi ne, sai in dai ka samu wata alama wacce ta nuna cewa wannan abin ba wajibci ake nufi da shi ba. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis siwaki inda kulli sala. To tunda ya ce laula an ashqa, to a nan ka fahimci cewa lallai ba wajibi ba ne yin aswaki a duk kowanne lokaci, ya mustahabbi a lokacin sallah. Ya zama to ka fahimci cewa aswaki mustahabbi ne. Haka kazalika ala sabilil misal, salatul tarawih, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallar asham jama'a mutane su bi shi, wata ran kawai sai ya ki fitowa. Me yasa? Da aka tambaye shi sai ya ce dan kar a da ita wajiba. To kaga nan sai muka fahimci sallar asham zaka iya ganin umarni akan cewa ai sallar tarawihi sallah da azumi ko? Man sama ramadana, man sama ramadana, ya ma hadisin yake? Yawa, imanan wa ihtisaban. Ka a imanan ina wa ihtisaban ina shine idan mutum yayi amfani da niyya, ya yi imani sannan kuma yayi amfani da niyya. To kuma da akwai wani hadisin na manta shi wanda yake cewa idan mutum ya sallah azumi, yayi azumi tare da yin azumi da kuma qiyamul laila a cikin azumi, da akwai ladan da Allah ya tanada masa. To kaga da akwai umarnin yin sallar asham, amma kuma da akwai a cikin hadisi an gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da akwai lokacin da bai yi ba dan kar a ɗauke ta a matsayin wajibi. To kaga nan mustahabbi ne, an gane? To kaga alwajib kenan. Shi kuma mustahabbi shine wanda yanzu, shine wanda idan ka aikata za a baka lada, idan baka aikata ba za a kama ka da laifi ba. Shi kuma me abin nan, me misalin sa? Sallan nafila, azumin nafila, kamar azumin sitta min Shawwal, azumin Litinin da Alhamis, azumin Arfa, duk wannan yana daga cikin mustahabbi. An gane? Salloli na nafilfili da ake yi raka'a 12 kullum, ana ji, karatun Alkur'ani, duk waɗannan abubuwan mustahabbat ne. An gane? Duk da cewa karatun Alkur'ani ba kowane lokaci ba ne zai zama mustahabbi, da akwai lokacin da zai zama wajibi ne ka karanta Alkur'ani ka fahimce shi don ka fahimci lamarin addininka. Amma in ya kasance ka karanta ka fahimta, to daga baya kuma karanta wadda za ka rinka yi yau da gobe za ta kasance ibada ce mustahabbi. Al-mubah fa, al-mubah shine ma la yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Ma la yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Shi darajar sa ɗaya ce. Kamar me misali? Kamar cin abinci, bacci, shan ruwa, duk dai wani abu wanda yake maslaha ce a rayuwarka misali, an gane? To shi ake ce ma mubah. Wanda yake da akwai abin da za ka yi don ka samu hutu, misali wani lokacin ka tafi ka ɗauki iyalanka ku ɗan tafi wani guri ku huta, duk ba haramun ba ne, mubah ne. Idan ya zama to ba za ku saba wa Allah ba, ranar sallah ku zauna a gida a yi abinci mai daɗi a ci, wannan duk mubah ne. Duk su ake ce mu mubahat. An gane? Al-makruh ma yuthabu tarikuhu wa la yu'aqabu fa'iluhu. In kana son ka fahimci makruh sosai, ka kalli mustahabbi sai ga makruhi Menene opposite din mustahabbi ne? Ma yuthabu tarikuhu wala yu'aqabu fa'iluhu. Shi makruh ba a so ka yi shi. Wa zai kawo misali na makruh? Makruhi, a ce wannan abu makruhi ne, ba a so ka yi shi. Tattara hijabi ko sallah, ai tattara hijabi ko riga lokacin da mutum zai yi sallah yana daga cikin makruhatus salah. Yawan shagalta da irin tankwasa hannu da wannan yana daga cikin makruhatus salah. Ana ji? To duk irin wani abu da za ka yi wanda shari'a ba ta so a yi shi amma ba a ce haramun ba ne, ana cewa ya fi dacewa kar ka yi shi, to shi ake ce ma makruhi. An gane? To shi kaga barinsa zai sa ka samu lada, aikata shi kuma ba zai sa ka samu zunubi ba. Sai na ƙarshe al-muharram. Wannan al-muharram kuma shine opposite ɗin alwajib. Shi al-muharram shine ma yu'aqabu fa'ilu, wanda idan mutum ya aikata shi Allah zai kama shi da laifi. Wanda shine za ga yawanci a shari'a saƙon da yake zuwa irin na muharram shine za ga ya zo da nahi. Nahan nabi sallallahu alaihi wa sallama an shurb al-khamr, ko nahan nabi sallallahu alaihi wa sallama an shurb al-khamr, nahan nabi sallallahu alaihi wa sallama an talaqqi ar-rukban, nahan nabi sallallahu alaihi wa sallama an yabi' al-insanu ala bai'i akhihi, naha nabi sallallahu alaihi wa sallam an bai an an yakhutubu al-insanu ala khitbati akhihi. Duk wannan nahi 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 din duk shine muharram. Da akwai a cikin Alqur'ani: innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Aka zo a zancen yi wa iyaye biyayya, aka ce fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Fala taqul lahumu, wannan lamun din me ake ce mata? Lamun nahiya, ta zo da hani. To duk abin da ka ji hani a cikin shari'a, idan dai ba a cikin saƙon da wata alama da ta nuna cewa ba hani ba ne, to za ka ɗauke shi ai ba muharram ba ne, za ka ɗauke shi a matsayin haramun ne. Sai dai in ka samu wata alama ta nuna ma wannan hanin ba haramci ake nufi da shi ba, karhanci ake nufi da shi. An gane? In kana karanta aya ko hadisi za ka iya fahimta ta hanyar fahimtar alamomi da suke nuna cewa wannan hanin ba na haramci ba ne, na karhanci ne. Wannan su ne ahkam at-taklifiyya al-khamsa. Kaga yanzu mun fahimci me ake nufi da al-ahkam ko? To su kuma al-ahkam al-wad'iyya fa menene su? Yana da wahala ta'rifinsa. Wal ma'u wa shartu shine samuwarsa tana ba da dama hukuncin ya auku a kanka, amma rashinsa baya wajabta hukunci ya auku a kanka. An gane? Wal mani shi kuma samuwarsa yana hana hukunci ya auku a kanka. An gane? An gane bambancin? Rashinsa kuma daman ba abin da zai hau kanka. Idan an same shi hukuncin, idan an same shi zai hana hukuncin ya auku a kanka. An gane? Shi asbab samuwarsa tana samar da hukunci, rashinsa yana tafiyar da hukunci. An gane? Akan mutum. Shi kuma sharɗi samunsa yana samar da hukunci, amma rashinsa baya iya abin nan tafiyar da hukunci. An gane? Afwan, rashinsa yana tafiyar da hukunci amma samuwarsa ba ta wajabta hukuncin a lokacin. Shine ashart. Bari in buga muku misali. Wudu, al-taharatu shartun li sihhati salah, ko ba haka ba? Tsarki sharaɗi ne na ingantuwar sallah. To kaga duk lokacin da baka da tsarki, sallah bata hau kanka ba a lokacin, dole sai ka yi tsarki ko? To amma kuma wannan baya nuna cewa duk lokacin da ka yi tsarki sai ka yi sallah. An gane? Shi yasa aka ce sharaɗi shi rashin samunsa yana hana hukuncin sauka a kanka, samuwarsa kuma ba ta wajabta hukuncin ya sauka a kanka. Shi kuwa sababi kaga ba haka yake ba, samuwarsa tana samar da hukunci, rashinsa yana tafiyar da hukunci, shi sababi. An gane? Shi kuma mani'i samuwarsa ne yake hana hukuncin a kanka. An gane? An gane bambanci ko? To ban sani ba, rubuta muku wannan su mani da wannan ta'rif ɗinsu.
Su kaga bari mu rubuta su a nan. Da akwai asabab. Asabab. Yawa, almani. Almani. Yanzu in na tambaye ka aka ce almani, in ka fahimci almani a larabci ya ishe ka ka fahimci almani me ake nufi. Man'u. Man'u shine hani fa. Ko? To idan an samu hani, hukunci zai auku? Ba zai auku ba. Ko? Shi ko a shart shine sharaɗin yin abun. Abun ba zai zama daidai ba sai an samu sharaɗin. Amma ko bai zama lallai duk lokacin da aka samu sharaɗin sai an yi abun ba. Da haka rashin samuwar sharaɗin zai hana hukuncin ya auku. Samuwar sharaɗin kuma baya wajabta aukuwar hukuncin. An gane? Shine na buga muku cewa misali da cewa sallah wajibi ne sai an yi tsarki za a yi sallah. To rashin tsarki yana hana sallah ta auku a kanka a wannan lokacin, dole sai ka yi tsarki. To kuma yin tsarkin baya nufin cewa duk lokacin da ka yi tsarki sai ka yi sallah. An gane? Asabab shine ma yalzam min wujudihi, ma yalzam min wujudihi wujudun, wujudun, wa yalzam min adamihi al'adam. Ana gane, ana min adamihi al'adam. Ma yalzam min wujudihi wujudun wa yalzam min adamihi al'adam. Ma yalzam min wujudihi, ma yalzam min wujudihi alwujud. Ma yalzam min wujudihi alwujud. Me ake nufi da ma yalzam min wujudihi alwujud? Shine samuwarsa tana samar da hukunci. Wa yalzam min adamihi al'adam shine rashin samuwarsa yana tafiyar da hukunci. Asabab kenan ko? Shi kuma a shart shine ma yalzam min adamihi al'adam. Wala yalzam min wujudihi wujudun wala adamun li dhatihi. Wala yalzam min wujudihi wujudun wujudun wala adamun li dhatihi. Yawwa. Shi wannan ashar, kuna ganin ashar shine ma yalzam min adamihi al'adam. Ma yalzam min adamihi al'adam. Bi ma'ana rashin samuwarsa yana hana hukunci ya auku a kanka. An gane? Shine ma yalzam min adamihi al'adam. Duk lokacin da aka same shi, duk lokacin da aka rasa shi, hukunci ba zai hau kanka ba. An gane? Wala yalzam min wujudihi, wala yalzam min wujudihi alwujud. Samuwarsa kuma ba ta tilasta samuwar hukunci a lokacin. Shine abin da na buga muku misali da sharaɗin da tsarki a sallah. Sallah ba za ta yiwu ba sai da tsarki. Duk lokacin da mutum ba shi da tsarki ba zai yi sallah ba, ko? Amma kuma ba sharaɗi ba ne a ce duk lokacin da ya yi tsarki sai ya yi sallah a lokacin. An gane? Shine wala yalzam min wujudihi alwujud. Samuwarsa ba ta wajabta samar da hukunci a lokacin, amma rashinsa yana hana hukunci ya auku akan mutum. An gane? Wala yalzam min adamihi al-adam wala adamun li dhati. Wannan ibara wala adamun li dhati bi ma'ana shi sharaɗin a karan kansa shi kadai baya amfanin komai. An gane?
Dole idan an samu sharaɗi, dole da akwai abin da zai zo bayan sharaɗi, an gane? Shi zatinsa a kansa baya komai ko? Shi yasa aka kira shi sharaɗi. Ko ka taɓa jin an ce sharaɗi sharaɗi kuma akan shiru? Dole in ka ce sharaɗi sai an ce sharaɗin kaza ne ko? Amma ba zai yi a ce sharaɗi a shiru ba. Shi yasa aka ce shi a karan kansa baya ba komai ba ne ba. Yana zamantowa komai ne idan an samu wani abu da za a ce sai an bi ta hanyar sa an samu sharaɗin za a samu abu. Amma idan babu abun, to ba za a samu sharaɗin ba. Bi ma'ana an babu hukuncin ba za a samu sharaɗin ba. To, ba mu je ko ina ba. Sai almani. Shi kuma almani yana da sauƙi, shine ma yalzam min adamihi al'adam kawai.
Ana usul da aka koma ne yanzu.
Min adamihi al'adam. القواعد الفقهية.
Ai suka fito.
Eh, duk suka fito. Ai ka san murtabita ma ba'dha.
To yanzu ka san ka cinye lokacin ka ko?
Eh?
Ka san ka cinye lokacin ka.
Ma fi alfarma. Ma yalzam min adamihi al'adam. Wannan shine almani. Almani ma yalzam min adamihi al'adam shine me ake nufi da shi? Samuwarsa za ta hana hukuncin ya auku a kanka. Misali, in buga muku misali da za ku fahimta. Kamar gado. Yanzu gado kowa ya sani a shar'ance, idan mutum yana raye, idan mutum mahaifinsa ya mutu zai gaje shi. To amma idan ya kasance mutuwar mahaifin nasa shine yake da hannu a kai, ko shine ya kashe mahaifinsa don ya samu gado, to wannan kisar ta hana shi samun gado, ita ce ta zamanto mani. Shi yasa aka ce ma yalzam min adam ila adam, samuwarsa tana hana mutum ya samu abu. An gane? To tunda lokaci yayi za mu tsaya a nan. Eh, asabab ai an wuce shi, gashi nan a farko ko? Yawwa. السبب ما يلزم من وجوده الوجود ويلزم من عدمه العدم. الشرط ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده الوجود. المانع ما يلزم من عدمه العدم. An gane? To shikenan, Allah ya kai mu a darasi na gaba insha Allah za mu shiga mai tarifin alqawaid alfiqhiyya bi i'tibarihi alaman, sai mu shiga magana akan ka'idodin kai tsaye insha Allah, kowanne a taƙaice. Allah ya kai mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. نعم.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.